Akramakallah, dangane dai da ƙasarun, misali mutum yana tafiya yana yin ƙasaru, to kaddara yana kan hanyar dawowar shi na gida ne, to sai sallan azhar ta kama shi lokaci yayi, to amma saboda dai wasu 'yan dalilai ko wasu larura sai bai yi la'asar din ba sai da ya dawo gida. To kuma ya dawo gida lokacin ranar da bai karkar fadawa ba ko duhu gari bai yi duhu ba. To wani zai yi wannan sallan tunda ta kama shi tun yana kan tafiya, kasarun zai yi ne ko dai zai cika ne tunda ya dawo gida?
Wato yadda abin yake, Kamar misali mutum ya tashi zai tafiya, gashi azahar ya yi, sai bai sallah ba, amma yana kan lokacin, sai kama tafiya.
Na'am.
Da ya kama tafiya, ya tafiya, ya tafiya, ya tafiya, sai aka tsaya a yi sallah, rana ba ta faɗa ba. Kaga akwai lokacin azahar ɗin, ko da ta kama shi a gida, yana cikin lokacin, to ƙasar zai yi. Haka nan in yana dawowa, yana dawowa ga lokacin la'asar ya yi, bai tsaya la'asar ɗin ba har ya zo gida. Ya zo gida lokacin rana bai faɗa ba, domin shi lokacin salloli akwai muhtari, akwai laluri. Kamar azahar, muhtarinta zuwa la'asar, la'asar zuwa faɗawa rana, muhtarinta zuwa jaja haka, to sun yi tarayya a laluri. Sai ya dawo gida a laruri. To tun da ya dawo gida a laruri da sauran lokaci, to sallan da zai yi, wannan sallan tafiya ne zai yi, sallan zaman gida zai yi, saboda ya riga ya dawo gida. Amma da ya dawo gida magariba ya yi, yana dawowa gida ana sallan magariba, shi bai la'asar ba, to la'asar nan tunda ta kama shi akan hanya ne, kuma lokacin ta ya fita, to sai ya biya ƙasar ɗin. Kamar yadda a nan gida biya azahar ba misali, ya kama hanya har ya sai inda za shi, sai magariba ya, to zai yi sallan zaman gari ne.
Na'am. Alhamdulillah.